Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallonmu da saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar dai kullum, wannan shiri ne wanda muke gayyato muku 'yan siyasa, 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki domin tofa albarkacin bakinsu. Manufa dai ita ce mu faɗakar, mu ilmantar da al'umma akan hakikanin yadda al'amari yake. A yau muna karɓar bakuncin Jarumin Gusau.
Jarumin Tudun Wada.
Jarumin Tudun Wada, sorry. Ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NRM mai alamar zuma a jihar Zamfara. Kuma na hannun damar Dr. Sabitu Tsafe, ɗan takarar kujerar Gusau da Tsafe. Ni Abdul Balarabe zan jagoranci wannan shiri. Kai tsaye, Jarumin Tudun Wada, me ya baka sha'awar shiga jam'iyyar NRM? La'akari da cewa akwai jam'iyyu manya waɗanda sun ka hita fice a jihar Zamfara.
Alhamdulillah, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kamar yadda Malam Abdul ya gabatar da ni, sunana Zayyanu Hashim Gusau, Jarumin Tudun Wada, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NRM, jam'iyyar ceto, jam'iyya mai alamar ƙudan zuma, sannan kuma campaign coordinator na ɗan takarar Gusau da Tsafe, wato Dr. Sabitu Magaji Tsafe. To, kamar yadda ka yi wannan tambaya na cewa miye ya ba mu sha'awa akan mu shiga jam'iyyar NRM.
La'akari da cewa akwai wasu jam'iyyu manya waɗanda sun ka hihice a jihar Zamfara.
To, idan ka yi wannan tambayar, kowa dai ya sani tun 1998 up to date, kusan jam'iyyu biyu gare mu waɗanda su ne sanannu kuma su ne waɗanda suka riƙa ƙasa da kuma sauran jihohi, wato jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP. Sannan idan ka zo jihar Zamfara, to ina ganin babu wata jam'iyya wadda za ka mentioning ta uku face jam'iyyar NRM. Abin da ya sa ni ce ma jam'iyyar NRM, idan za mu tuna baya, 2019, ko da aka zo jam'iyyar APC suka yi abin da suka yi har suka kai suka yi hasara wa junansu, kotu ta tabbatar da cewa jam'iyyar PDP da ta yi na biyu a hannun ta masu mulki. To, idan ka duba, muna da jam'iyyar APGA, muna da UNDP, muna da sauran Kusan 30 akwai su, amma za ka ga cewa ba wata jam'iyya da take da ɗan majalisa
da yawa, kusan 30. na jiha.
Na jiha sai jam'iyyar NRM. Don haka jihar Zamfara, in kai mentioning in APC, PDP, to jam'iyyar NRM ce ita ce za ta zama ta uku, saboda suna da sabin ɗan majalisar jiha, wanda kowa san da cewa 2019 aka yi establishing na ita jam'iyyar NRM a jihar Zamfara, wanda sanadiyar ta samu jajirtattun shugabanni kuma jajirtattun mabiya, shi ya bata wannan ƙwarin gwiwa. Mutane talakawa da mutanenmu na karkara sun yi na'am, sun anshe ta, shi ya bata damar da cewa har suka zaɓe ta ta zama na biyu, kuma har an ka hannunta wannan kujerar ta ɗan majalisa mai wakiltar abun nan Maru ta Gabas, wato Honorable Hashim. To kaga kenan babu wata jam'iyya wadda za mu iya cewa ita ce ta uku a cikin jihar Zamfara. Da haka in baka yi jam'iyyar APC ba, baka yi jam'iyyar PDP ba, to jam'iyyar NRM ita ta dace da kai, ita ya kamata ka yi, saboda kyakkyawan shugabanci Da a gare ta. Don haka muka tsaya muka yi nazari, jagoran mu Dr. Sabitu Magaji Tsafe, muka yi meeting da shi tare da magoya bayan mu, kowa ya gaya albarkacin bakinsa. Ina ɗaya daga cikin waɗanda na kawo qualities ɗin jam'iyyar NRM na cewa ya kamata a shige ta, saboda ita ce jam'iyya wadda adda structure, ita ce jam'iyya wadda adda tsofaffin 'yan siyasa a cikinta, irin su Junjunan Anka, irin su Lokoja Anka, irin su Mejega. Kusan 2019 ma shi ya takarar Gusau da Tsafe, shi Mejega. To in ka duba irin wa'in su Alhaji Umar Ayo, kowa ya san da cewa ɗan gwagwarmaya ne kuma jajirtacce ne, kuma ɗan hannun daman tsohon sanata ne, Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau. Kowa ya san da haka. To don haka jam'iyyar NRM jam'iyya ce kusan ita ce ta uku a jihar Zamfara.
In wani yana ce kana ta ikirari cewa ko kana ta bugun gaba da cewa jam'iyyar ku ta NRM ita ce ta uku a jihar Zamfara, baka tunanin cewa NNPP barazana ce gare ku, duba da cewa suna da jagora na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To ai jam'iyyar NNPP garin Gusau aka yi ta, kuma an yi jam'iyyar NNPP saboda jihar Kano. Jihar Kano ɗaya aka buƙatar shugabancin NNPP ya tabbata. La'akari da in ka duba jihohi, mu auna da nan jihar Zamfara. In ka duba ka gani, za ka ga shugabancin da aga jam'iyyar NNPP is not a strong shugabanci, saboda jam'iyya ce wadda 'yan garin Gusau ɗaya ka yinta.
Amma ai wani zai ce shugaban su ma ba ɗan Gusau ba ne, ɗan Anka ne.
To in ka sai ka ga cewa gogaggen ɗan siyasa ne.
Eh, masani dai ne.
Ba gogaggen ɗan siyasa ba
ne za a iya cewa, saboda har ya taɓa yin kantoma na Anka.
Kantoma ɗaya ke da zaɓaɓɓe wanda ya hito takara jama'a sun ka zaɓa.
Amma kai ka san cewa in baka yi siyasa ba kuma baka goge ba, ba za a ɗauki irin wannan babban mukami na shugabancin ƙaramar hukuma a baka ba.
To na ji an ba Didi Anka chairman, kawo man mutum biyu dattijo ɗan siyasa iri ne, kamar yadda na ma
Ni ina so in ce maka dai anya ba za ta zama barazana ta anshe muku wannan layin na uku da kuke alfahari da shi ba?
To ai abin da ya faru da shi al'umma suka amfani da shi ya. Ai kana tambaya ne akan gobe, gobe kuma Allah ya santa. Amma dai abin da ya faru for the previous time shine naka gaya ma cewa jam'iyyar NRM yadda ka santa tana nan, in bancin yanzu ma da ta ƙara samun jajirtattu masu ilimi irin Dr. Sabitu Magaji Tsafe, wanda duk abin da ya faru jam'iyyar NNPP ilimi ne ya yi tasiri, wanda hayyarsa suke cikin rudani da rikici, ya ba su wani headache wanda kusan kullum in wanga ya zo ya gaya kaza, gobe wanga ya zo ya gaya kaza, kuma taimakon su ma yi a jam'iyyance, dan da ƙarshe ma slot ɗin zai tafi gaban
To kaga kenan tana ya zama barazana gare ku, saboda duk jam'iyya in kaga ana rikici cikin ta, to jam'iyyar ta girma kenan.
Majoritin rikici in ka gan shi cikin jam'iyya akwai rashin ƙwarewa ga shugabanci. Ina gaya ma cewa exco 11 ga jam'iyyar NNPP jihar Zamfara, mutum 10 duk 'yan garin Gusau ne. Don haka ba su ma ɗauki Gusau ta biyu a matsayin 'yan jam'iyya ba, saboda la'akari da ko da aka je primary election za ka ga cewa na ɗan takarar rep Gusau da Tsafe, za ka ga cewa 'yan Magami replacement ɗinsu an kai da 'yan cikin garin Gusau. Ga 'yan Magami Makin Gate an kira Magami Ward su shiga su yi voting su yi zaɓe, amma sun zo shiga an ka dakatar da su, an ka ce ba a da buƙatar su saboda ba za su yi ra'ayin abin da suke da ra'ayi ba. Ra'ayin da ita jam'iyyar ta tsara shi aka son waɗanda an ka nema 'yan cikin garin Gusau su zo su je su yi.
To yanzu idan aka yi la'akari da ƙarfin da yake ga jam'iyyar APC da PDP a jihar Zamfara, kana ganin cewa jama'ar jihar Zamfara a wannan karon za su yi zaɓen nan wanda irin na wake da shinkafa?
To ai ba wake da shinkafa za a yi ba, za a yi wake, za a yi shinkafa, za a yi miya, za a yi dankali, za a yi komi sai an yi.
Kar ciki ya lalace.
Za a yi salad. To ai akwai Flagyl da tetracycline in ka sha ya riƙe cikin kuma ba za ka iya gudawa ba.
Kana da Cewa kenan al'umma ba za su yi sak ba a wannan karon.
Al'umma ai sun waye, especially 'yan garin Gusau da Tsafe. Dole za su bi cancanta. Sannan a wanda ma naka baka tabbaci.
Kai ga ganin ka kuma cancanta tana hannun
Dr. Sabitu Magaji Tsafe. Ai shi aka yi. Sannan Dr. Sabitu, in gaya ma wasu advantages da aka gare wa'anda ma.
A ina da tambayoyi kan wannan kafin mu je nesa.
Na'am.
Yanzu dai bari in dawo maka nan, menene dalilin da yasa kuka fita jam'iyyar NNPP?
Tare da kai da ubangidanka shi Dr. Sabitu Magaji Tsafe, saboda kowa ya sani cewa NNPP an ka san shi, kuma a nan ma ya fara tsayawa takara, amma kwatsam sai muka je koyi NRM kuma.
In ka ce nan mun ka fara tsaya takara, ka ɗauke mu kenan kamar ƙananan 'yan siyasa. Wanga dai lokacin ka sani.
A ina magana yanzu
wannan gabar da ake. To ai jam'iyyar APC muke, kowa ya sani. Jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari.
Eh, amma ba ku tsaya, ina magana ne akan tsayawar da kun kai neman kujerar Gusau da Tsafe. Ai kun tsaya ne a ƙarƙashin ita jam'iyyar NNPP. Ina ganin ma cewa kamar ma an yi zaɓen da shi
Jam'iyyar APC mun ka fara takarar Gusau da Tsafe. Kowa ya san abubuwan da sun ka zo sun ka faru. An yi sasanci, an raba kujeru ga waɗanda suke da ra'ayi a kai, sun ba su. Mu kuma wannan rabon bai muna ba, saboda mun ga cewa mun yi wanda an ka ba cancanta cewa a bashi. Tunda ba a ba mu ba, muna da damar da za mu tsallaka mu je wani wuri, mu je mu yi takara.
Daga APC sai kun ka tsallaka zuwa
jam'iyyar NNPP. Daga jam'iyyar NNPP kuma yanzu INEC ta ba mu dama cewa za mu yi takara a jam'iyyar NRM. La'akari da jam'iyyar NNPP mun ga cewa ba ta da structure, ba ta da tsari, ba ta da shugabanci na gari a bisa abubuwan da suka faru wurin primary election, wanda muna kalubalanci wannan primary election in har abubuwan da sun ka faru sun ka zo sun ka faru, wanda daga baya an neme mu na cewa tunda an zo an saba a bisa abun da a doka na cewa ga waɗanda za su jefa ƙuri'a ga primary election, na cewa kowace ward mutum uku, ward 11 mutum 33 tsakanin Gusau da Tsafe, wanda suka shigo da cewa EXCO na jiha sai sun shiga sun yi zaɓe, sannan suka cire muna ward biyu a garin Tsafe, sannan Magami suka yi exchanging na mutanen da ya kamata a ce sun yi zaɓe ba su yi ba. To tun daga mun ga waɗannan abubuwan mun gano da cewa to ga har yanzu ba ta zama jam'iyyar da ya kamata a ce mutane su shiga cikin ta ba har su yi takara. Shi adallukan da yasa muka ga cewa mun ka kalubalanci wannan primary election in wanda INEC ta soke shi, daga baya ta ba da dama ga jam'iyyar NNPP na cewa kusan mu taimakon ta ma mun kai, don da yanzu slot ɗin ma zai tafi ga banza. Petition inda muka yi aka wurguza wannan primary election, shi ya ba da damar cewa
Ita INEC ce ta rushe zaɓen?
Ita ta rushe zaɓe saboda petition inda muka rubuta na cewa bai yi ba a bisa ga dalluka da kuma hujjoji namu. Ta aiko musu cewa to su yi fixing lokaci su sake yin wani, wanda daga baya sun haga cewa to ai ya kamata ma su yi abun zoning, saboda abun da zai sa ma a gano NNPP karamar jam'iyya ce, za a ga dan takarar gwamna dan Gusau, dan takarar sanata dan Gusau, sannan kuma dan takarar rep a ce dan Gusau. Daga ƙarshe ita party jam'iyya ta ƙasa.
Wani zai ce ba dalili ba ne, saboda ai dokar ƙasa bata ce ga dole sai dan wani wuri, sannan kuma in ba za
Da suka yi, ita jam'iyya ta ƙasa ta ga cewa ya dace su ma abun kai, ka fahimta, ya zama na kowace local government an ba ta dama na ta shigo takara. Shi adalin da yasa suka ce su je su yi zoning na wannan kujerar. Shi adalin da yasa aka ce to shi Malam Mayana dan garin Gusau ne, don haka zoning suka son su yi wa annabi Dr. Sabitu Magaji Tsafe, a nemo shi a bashi. Ga wannan lokacin mu mun yi nisa, mun kai jam'iyyar NRM.
To ya kuka kakka jirwa tun da kai yanzu kun bar jam'iyyar NRM,
Aka ga cewa NNPP.
Yanzu kuna NRM. To ya kuka samu ita jam'iyyar NRM?
A jam'iyyar NRM ai kamar yadda nan ma bayani ne farko, daman da tsarinta da structure ɗinta, ka fahimta.
Ko da kuka same su ba su gudanar da zaɓe?
Ba su gudanar da primary election ba. Shi a dalilin da ya samu kai
To mutum nawa kuka yi takara da su a cikin jam'iyyar?
Unopposed, unopposed.
Ko da kuka shiga ba su da ɗan takara?
Ko da mun ka shiga suna da ɗan takara, amma saboda dubo da cewa ya ga cewa Dr. Sabitu Magaji Tsafe ya yi shi cancanta, shi a dalilin da ya sa ya stepping down, ya ce Dr. Sabitu ya ci gaba da wannan tafiya, shine Sharhabilu Tsafe.
Ok, to yanzu zan tambaye ka, wace gudunmuwa ce shi Dr. Sabitu Magaji Tsafe ya baiwa al'ummar da yake neman amincewa su a kujerar Gusau da Tsafe a majalisar tarayya?
To Dr. Sabitu Magaji Tsafe, kusan al'ummar garin Tsafe da Gusau ba wanda bai san Dr. Sabitu Magaji Tsafe ba, saboda dokta da kaji an ce ka san ya kasu kashi. Akwai in bracket wanda za ka ka biya kuɗi ka siyo A laƙa ma A karrama ka sanadiyar kuɗinka.
na karramawa.
Akwai kuma wanda aji za ka shiga ka yi 7 years, ka fahimta, tun da shi medical doctor ne. Ka fahimta, medical doctor ne, likita ne. Tsohon MD ne na General Hospital Gumi, tsohon MD ne na King Fahad. Ka fahimta, da sauran asibitota wurare daban-daban da ya zama, da kuma mukaman da ya riƙa a cikin asibiti kamin ya kai matsayin MD, wanda yanzu haka yana Ministry of Health, shine program manager Saving 1 Million Life. To don haka dokta ne mai ilimi, mai ƙwaƙwalwa, wanda jam'iyyar NRM ba ƙaramin daɗi sun kaji da ya shigo ba, saboda irin waɗannan mutanen suke da buƙata a kai. To don haka Dr. Sabitu Magaji Tsafe, garin Tsafe ya taimaki al'umma, wanda waɗanda ya taimaka tun daga ɓangaren kamin ma ya yi sha'awar mutane su nemi ya takara, ya taimaki mutane tun daga lokacin da yake MD na asibiti. Duk ɗan garin Tsafe ya zo asibitin King Fahad, kowa ya san da cewa har ya bar asibitin King Fahad, Dr. Sabitu Magaji zai tsaye a kan lalurori ne da kuma bukatu ne. Sannan idan sallah ta yi, zai sa a yi mai list ɗin dattijai na kowace anguwa domin ya ba su ƙarfi bai yi jiki ba, ya ba su abin da za su gudanar da harkar sallar su. Sannan inda ya ɗauka karatu nauyin su nan zakas, Abdu Gusau Polytechnic, College of Health Science and Technology Tsafe, School of Nursing, ban san adadin su ba. Wanda ya ba ya nema ma aiki FMC da HSMB, su kan so ban iya lissafa ma tsakanin Gusau da Tsafe. Sannan Dr. Sabitu Magaji Tsafe, kalmar Tsafe da kaji ta shigo ba wai ɗan Tsafe ɗaya ba ne. Dr. Sabitu Magaji mahaifiya ta yi garin Gusau ce, sannan garin Gusau aka haife shi, mahaifi ne a ɗan Tsafe, Tsafe gidansu yake, Tsafe ya tashi. Sannan kuma gida ne gida biyu gare, yana da shi Gusau, yana da shi Tsafe. To kaga kenan ita Gusau da Tsafe, idan Allah ya nuha Dr. Sabitu Magaji Tsafe ya zama in both, don haka babu wani tribalism, ko ina gida take ga Dr. Sabitu Magaji Tsafe tsakanin Gusau da Tsafe. Kamar yadda muka ganin yanzu wanda adda riƙe da madahun iko da waɗanda na riƙa ɗin suka amfana da shiya sharabon da 'yan caye su sa shi da ido ban san adadi ba. Amma munan ga mu tare da Dr. Sabitu cikin garin Gusau, Tsafe kuma haka zai je in ta'aziyya ta tashi, in wani abu ya tashi, haka zai je wurinsu ya zauna da su, 'yan uwa ne, mu ma ya zo cikin mu, dan uwanmu ne, saboda mahaifa ta garin Gusau take.
To yanzu waɗanne irin ƙudurori ne kake ganin shi Dr. Sabitu Magaji Tsafe yake da su idan ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya a mazaɓar Gusau da Tsafe?
To kusan dai idan ka duba yanayi, ka san kowace tenuwa ta siyasa tana zuwa da al'amurra daban-daban. To ɗibo da yanayi na insecurity da muke ciki, kowa ya san da cewa masu ilimi muke, muna bibiyar abubuwan da ka ba mu tabbacin shin wanda mun ka tura wakili, shin wace irin gudunmawa ce ka bayarwa a zauren majalisa. Mun san da cewa ɗan takararmu na Gusau da Tsafe a harkar insecurity ba wani wanda zai kawo mana bidiyo nashi guda wanda yake majalisa wanda ya tabbatar da cewa ya kamata garin Gusau da Tsafe abubuwan da suka faruwa a zo a kawo masu agaji, majalisa ta san ga halin da ake ciki.
To kowane ƙuduri kuke da shi?
Muna da ƙuduri a from harkar tsaro, saboda abin da kujerar Tsafe kaso tana son mai ilimi wanda a jajirtacce, wanda duk wata matsala ta garin Gusau Tsafe zai iya zuwa gaban kowa, zai iya zuwa ko ina ya ta ya sanar kuma ya nemo kuma ya zo a samu sassabci. Na haka ɓangaren tsaro, insha Allahu, ya Allah ya sa Dr. Sabitu Magaji Tsafe ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar Gusau da Tsafe, yana da sha'awa ne ya tsaye akan an samu sauƙi akan waɗanda al'amuran ga tsaro kenan. Ga harkar karatu sai dai ya ci gaba, ci gaba ne zai Dama yana yi, sai dai zai faɗaɗa al'amuran ne ya zama da cewa a mai da shi ward ward.
Dama yana yi.
In yanzu ya zama da cewa wa'anda an makusanta ne kila ka karuwa da wa'annan abubuwan ko kuma wanda aka kawo mai labari, to ya zama kenan kowa na da haƙƙi a kai ne. Da haka za a raba shi ward ward, kowa ya kawo a haɗa domin a taimaki al'umma ga harkar ilimi. Harkar kuma aiki, bari in baka wani labari.
Sabon rep ɗin da aka gare mu yanzu, hatta da PA nai bai samu mu aiki ba. Shekara ta 3 ba wanda ya samu mu aiki, ba wanda ya zama sanar da ya samu aiki. To don haka mu tun kamin mu zama zababbu, kowa san da cewa Dr. Sabitu ba mu san adadin wanda ya samu mu aiki ba. To ina ga a ce an tura shi wakili, ai sai dai ya cire cikin kuɗi ne ya ɗauka ya je ga ɗan uwa ne rep ya ce aiki kaza da kaza da kaza ina da buƙata a kai ne, bayan wanda an kaban ga kuɗi ba ni su in ƙara domin in kawo ma al'ummata. Kaga kenan ɓangaren ilimi, aiki zai samar da shi yadda ya kamata, shi ma za a ƙara buɗa shi, za a yi shi kuma word by word domin al'umma kowa ya san da cewa an samu shugabanci na gari.
To ne shi kuke da shi ga su matasa?
Sannan sai inganta, bari in gaya ma last one, wanda kusan 'yan siyasan mu sun ɗauki cewa ba da mashin, ba da mota kamar shine inganta rayuwar wanda ka bin ka ko kuma wanda ka son ka.
Na ce baka
Mu ba za mu ba da mashin ba, ba za mu ba da mota ba, sai dai mu baka 50 by 50.
Hili kenan.
Sai dai mu baka hili, saboda ka san ciwon kanka. Idan mun ka baka hili 50 by 50, abu ne mai nauyi, abu ne mai wuya 'yan uwanka da uwayenka su bari ka je ka sai da hilin nan. Amma mashin nan wurin in ka hita da shi kana sai da shi. Sannan mashin bai wuce wata 3 ya mutu.
To yanzu misali kawo in mutum yana kawo jami'a.
Na.
Yanzu shi ba za ku iya taimakon shi da mashin ba ko ya samu sauƙin zirga-zirga zuwa makaranta? Tunda in ka lura kawai in mutum yana jami'ar tarayya da ke Gusau, tana ɗan da nisa daga cikin garin Gusau.
To ai ba sai mun mallaka wa mutum mashin ya zama da cewa mun inganta rayuwa ce ko mun rage mai raɗaɗin tahiya da zai yi ba. Za mu yi providing in boxes wa'inda za mu aje Tsafe, za mu iya kai ta bakin roundabout ta Tsafe a aje ta nan, duk wanda a ɗan Tsafe wanda yake karatu FUG ya zo wannan wurin, 30 naira to 50 naira, kabu kabu ya kawo shi wurin, a ɗauko shi daga Tsafe a kawo shi FUG.
To wannan kamanci ya zama kawai alƙawari gare ku, dan al'umma suna jin ka kuma za su wata rana za su zo su tambaye ka.
Wata rana ni da kaina kuma zan zo in tabbatar da abin da mun ka faɗi na cewa za mu yi wanga ƙudurin. Mu abin da muka son ka sani cewa mu matashi ba za mu ɗauki mashin mu ba shi ya hau ya yi banga siyasa da shi ba, kamar yadda wasu 'yan siyasa suka yi. Za mu baka abin da kowa zai amfana kuma kowa zai ƙaru da wannan abun. Idan mun ka kawo mota, za a biya direba, gidan mai za su amfana don za a je a sha mai, sannan masu gyaran mota za su amfana. Amma mashin idan mun ka baka shi, kusan kai ɗaya za ka amfana da shi. Ka koga akwai bambanci tsakanin wagga da za ta ɗauki mutum 30 da wanga da mutum guda zai amfani da shi.
To amma wani zai ce kawai misali yanzu daga gida ka ce ka tafi can inda kun ka aje bus ɗin, shi kan shi sai ya kashe wasu kuɗi.
Baka taɓa zama garin Tsafe ba ko?
A ina magana kawo Gusau inda ni sani.
Eh.
Misali yanzu kawo wanda yana Gada Biyu, kuma ka ce za ku aje bus bakin round.
Eh.
To nawa zai kashe ya je can? In ka duba cewa in yana da mashin ɗin, wayannan kuɗin sun ishe shi, manya ishe shi ma har yayi wasu lalurori.
To eh,
Amma dai kafin mu aje maganar mashin gehe, ita ƙaramar hukumar Tsafe tana ɗaya daga cikin local government wadda take da 'yan gudun hijira da yawa.
Tabbas.
Kuma duka cikin ƙudurorin ku da kun ka faɗi ka kusan guda biyar da ni cika so ban ji su ka ce ga wani abu da kuka musu shiri ba. Shin su ba su daga cikin waɗanda za ku wakilta?
Ai kaga su 'yan gudun hijira duk suna cikin harkar tsaro da ma magana. Tunda me yasa sun kai gudun hijira? Ai ishin tsaro ne. To don haka abin da ya shafi tsaro za mu buɗa da wanda za a kare da wanda kuma in ya taho ina za a aje shi, me zai ci, ya za a kula da lahiya tai da wayannan abubuwan duk za a yi ƙoƙari a buɗe al'amuran. Ai baka bari ne buɗe magana a issue na harkar tsaro ba.
A bismillah, ai kana da lokaci.
Ka fahimta? To don haka za mu buɗe abun, za mu masu camp inda za mu aje su wuri mai kyau, za a ba su abinci, sannan kuma yaran su ƙanana za mu ga wace an nearest to primary school na camp inda suke zaune, wanda za mu je mu ɗauki yaran nan mu kai su makaranta, mu masu uniform.
Kamin a samu sassabcin inda suke, domin kowa ya koma matsugunin shi ya ci gaba da activities ne.
To yanzu na ji ko cikin wasu abubuwa da ka faɗi cewa wasu ma har kun riga kuna yin su, kamar misali ka ce kun samu mutane aiki, kuna biya muku wasu kuɗaɗen makaranta da dai sauransu. To su yanzu ai kafin ku kai, wani irin gudunmuwa ce su kun ka ba su 'yan gudun hijira?
Da 'yan gudun hijira da marayu, nan gidan marayu da a GRA. Kasan jajibiri biyu aka yi sallar da ta wuce.
Eh, an so a
An yi jajibiri ta farko, an yi 29, sai ya zama da cewa kuma gashi an ce a yi 30. To jajibiri na farko, ƙarfe 7:20 bayan an sha ruwa, haka muka ɗauki shaddodi da atamfofi, don daga social media ya gani, muka ɗauke su muka je gidan marayu, mun ka hannu an ka tara mana su, mun ka hannunta musu tare ga shugabansu, wanda ga lokacin ta ce mai ya kamata in bata number shi dokta, za ta kira shi ta mai godiya akan ƙoƙarin da ya yi.
To shi bai ma zo wurin?
Bai zo wurin ba. A matsayina na shugaban campaign coordinator nashi, ni na gudanar da wayannan al'amura, saboda ba mutum ba ne wanda ya kaso ya appearing balle a gano shi ya yi ko wani abu da makamancin hakan. Don haka sannan kuma 'yan gudun hijira da ka yi magana a kansu, akwai wani camp nasu nan da a Birnin Ruwa. Su kuma 11 ga wata Ramadana mun je da motocinmu wannan camp ɗin. Na yi communicating da wanda ɗan unguwar, ya ce man zai tara mun su, ya tara mun su tare da mai unguwa, mun ka ba su atamfofi da shadduna, sannan da kuma abinci wanda za su sarrafa, don ba mu samu damar ba su wanda ya zama na cewa an gyara shi ba. Amma General Hospital ta Gusau, kowa ya san da cewa mai program na take away tare da kwai ciki ne, dan da mun ka zauna da MD sai da na buɗe mai na ce mai, to ka gani, abinci ne wanda ko kai kana iya buɗe baki da shi ya. To don haka wa'annan al'amuran namu kusan ba wai yanzu mun ka fara su ba, kusan mun yi nisa, mun daɗe da aiwatar da duk wa'annan abubuwa a cikin watan azumi ma. A taƙaice nan ma bayani akan wa'annan abubuwa.
To yanzu wace makoma kake kallon ma ita NRM a jam'iyyar NRM a jihar Zamfara?
Makomarta, kamar yadda ka san da cewa duk an ka raka an ka shiga zaɓe, in an ka buge ta, ita ma sai ta buga.
Buga.
To don haka ina baka tabbacin cewa zaɓen 2023, kamar yadda na gaya ma, za a yi shinkafa da wake da doya da taliya. To don haka za mu shiga ko shinkafa ko doya ko taliya ko kuma miya. Don haka sai mun izgi wani abu kamar yadda kowa zai izga.
To daga ƙarshe, wani saƙo kake da shi ko kira da ga al'ummar Gusau da Tsafe?
To kira na ga al'ummar Gusau da Tsafe, especially al'ummar Tsafe, su sani cewa Dr. Sabitu Magaji Tsafe ɗan ɗansu ne, ƙaninsu ne, wansu ne, sannan kuma shi ne wakili wanda ya kamata a ce ya zama wakili a garin Tsafe, saboda kowa ya san da cewa jam'iyyar APC bata ba ɗan cikin garin Tsafe takara ba. Haka jam'iyyar PDP bata ba ɗan cikin garin Tsafe takara ba. Don haka jam'iyyar NRM ita tabba ɗan cikin garin Tsafe takara. To don haka ya kamata wannan yaƙin nasu ne, ya kamata su yi tsaye su nuna cewa ya kamata su yi tsaye Dr. Sabitu Magaji Tsafe ya zama rep, saboda ya zama da cewa suna da ido ga wannan gwamnati da za a yi tun daga gwamna har zuwa kuma chairman na local government. To don haka ya kamata su jajirce su yi tsaye domin su samu wannan wakili ya zama da shi ne irin su a siyasance, siyasar 2023. Don haka ita ma jam'iyyar garin Gusau su sani cewa Dr. Sabitu Magaji Tsafe, title da aka mai na Tsafe, dan garin Gusau ne, kamar yadda ne jawabi ni gaya musu cewa ga asali ne ga kuma tsatso ne a garin Gusau. Ga su ɗauki cewa wannan assignment rep na yanzu ɗan garin Gusau ne, haka shi ma Dr. Sabitu Magaji Tsafe ɗan garin Gusau ne. Da haka ina ba su tabbaci cewa insha Allahu, kamar yadda su ga cewa ba a samu ingantaccen shugabanci ba a Gusau da Tsafe, to insha Allahu muna ba su tabbacin cewa idan har suka jajirce, suka yi tsaye, suka mai da buki a bisa abubuwa na kyautatawa da na jin daɗi da Dr. Sabitu ya yi a aljihu ne, a albashi ne, tun kamin ya an so ko naira ga gwamnati na cewa wa'yan gana al'umma ta ce yaka amfani da abu ne. To don haka ya kamata su zama mai ɗa Sannan shi kuma ina da tabbacin cewa zai zama masu ɗa kuma zai masu duk abubuwan da ya kamata a yi.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akalan wannan tattaunawa. A madadin dukkanin waɗanda suka sa hannu wannan shiri ya zo muku, ni Abdul Balarabe nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.